Duk wanda ya fuskanci dan uwansa da makami, shi ya fuskance kai ka fuskance shi. Fal qatilu wal maqtul fi nar. Wanda ya ci nasarar kisa da wanda ya kashe duk suna cikin wuta. Qultu ya rasulullah, Abubakar ta ce sai na ce ya annabin Allah, ya ma'aikin Allah, hadal qatilu, wannan mun ji shine ya kisa. A zahiri kowa zai fahimci cewa yana da laifi, da haka aka masa bushara da wuta. Fama balul maqtuli, to menene laifin wanda aka kashe? Shi me ya sabota masa shiga wuta? Qala, sai manzon Allah ce innahu kana harisan ala qatl sahibihi. Lalle shi ya kwadaitu, zuciyarsa ta makance bisa ga kashe dan uwansa. Wannan mummunan nufin na cewa da ya samu nasara da ya kashe dan uwansa, munin wannan nufin nashi na zuciya shine zai kashe wutar jahannama. Ina fata kun fahimta. Yanzu a nan gurin mun ga me kenan, me muka fahimta cikin wannan hadisin? Menene alaƙar hadisin da babin? Babin yana da magana da kyakkyawan mai niyya. Yanzu a nan gurin sai aka nuna mana kishiyar kyakkyawan niyya ita ce mai mummunan niyya. Ya yi munin nufi a zuciyarsa ne ya kashe dan uwansa, bai samu nasara ba sai aka kashe shi. Duk da haka yana da zunubi a wajen Allah. Zunubin ma har zai sabota masa shiga cikin wuta. Don Allah ka duba irin mugun nufi yadda yake jawo mutum mummunan sakamako. Mugun nufi yadda yake jawo mutum mummunan sakamako. Dan me ba za ka tsarkake zuciyarka game da yan uwanka musulmi? Dan me za ka zanto mai hasada? Dan me za ka zanto mai kyashi game da yan uwanka musulmi? Dan me kake damuwa wane ya ɗara ka wani matsayi a duniya, ko na ilimi, ko na sarauta, ko na dukiya? Dan me? Allah ne ya raba. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattakhidha ba'dahum ba'dan sakhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Ubangiji sai mu muka raba wa mutane rayuwarsu a duniya, mu muka raba musu rayuwar. Wancan ya zama tela, wancan ya zanto direba, wancan ya zanto mai kuɗi, wancan ya zanto ɗan kasuwa, wancan ya zanto ɗan boko, wannan malamin Arabiya, anakallahu, kowa muka raba masa. Qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din, ko muka ɗaukaka sashi kan sashi, darajatin ta fuskar darajoji, liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Mun daga sashi kan sashi, dan wane ya zama yaron wane, wane ya zama uban gidan wane. Da an ba su matsayi ɗaya, to da waye uban gida, waye yaron gida? Amma sai Allah ya tsara rayuwar, wancan baya da shi, wannan yana da shi. Ko mai shi ba zai iya wa kansa hidima ba, dole sai ya nemo labor ya zo ya aiki kuma ya biya shi. Liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya kenan. To duk wannan fifita ta Allah ce, yayin da wani yake da kaza sai kake kyashi a cikin zuciyarka, kamar kana cewa ya Allah bai dace ba da ka bashi, dan ka san ba shi ba kansa ba, Allah ne raba bashi. To me na kana damuwa ce? Saboda haka ya zama tilas kenan tsarkake zukatanmu. Sannan hadisin yana nuna mana waɗannan mutane gaba ɗaya, da wanda aka ce da wanda ya kisa, duk suna cikin wuta. Wannan ya nuna sun kafirta? Shiga wuta ba shi ke nuna kafirtar mutane ba. Kun gane ko? Ranar tashin kiyama mutane iri uku ne. Musulmai tsantsa waɗanda suke da ayyuka na gari masu rinjaye sama da ayyukan barna, wanda za su shiga aljanna. Kafirai tsantsa waɗanda ba su da tauhidi ko kaɗai ta Allah, wanda za su shiga wuta kuma su dawoma ciki. Kashi na uku, khalatu amalan salihan wa akhar sayyi'a, sun yi aiki na gari kuma suna da barna da suka yi. Barnar tana da yawa, ga kuma aiki na gari. To irin waɗannan iri biyu ne, ko dai Allah ya yafe wa waɗanda ya ga dama cikin su, da ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, yana yafewa wanda ya so. A ce gashi kai laifi iri kaza, kai laifi iri kaza, je ka an yafe maka. Kashi na farko kenan. Kashi na biyu, waɗanda Allah zai kama su da laifin gwargwadon zunubin su, a ce a kai su wuta, a yi musu azaba gwargwadon laifin su, sannan a kai su aljanna. Ina fatan kun fahimta. Da haka duk wanda ya kisan kai baka ce masa kafiri, musulmi ne mai zunubi. To idan wani ce zai shiga wuta, sai ka ce eh, manzon Allah ya ce zai shiga wuta, amma ya ce zai dawama. Shiga wuta daban, dawama kuma a ciki daban. Wanda ke shiga cikin wuta ya dawama shine kafiri. Musulmi mai zunubi ko da ya shiga wuta za a yi masa azaba gwargwadon zunubinsa, ƙarshen al'amarinsa shine za a cire shi a kai shi aljanna. Ina fatan kun fahimta. Saboda haka bai da mai zina da mai shan giya da mai caca da mai fashi da makami, dukkan waɗannan Allah na musu barazana da wuta. Yana musu barazana da wuta, sai dai in sun shiga ba a ce za su dawoma ba. Don haka ma manzan Allah ya hukunta cewa suna wuta, amma ya ba su sunan musulunci.
Izal taqal muslimani, bai ce bai zaltaqal kafirani, bi sayfayhima fal qatil wal maqtulu. Gashi musulmai ne amma sun fuskanci juna da takobi, wannan bai kore musu sunan musulunci ba. An gane ku? Kamar yadda Allah ce wa in ta'ifatan min al-mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil 'adl wa aqsitu inna Allah yuhibbul muqsitin. Allah ce wa in ta'ifatan, in an samu tawaga biyu, ƙungiya biyu, min al-mu'minina cikin mummunai, iqtatalu suka yaki juna. Gashi sun yaki juna kuma amma Allah bai ƙwace musu sunan mummune ba, ya ce ta'ifatani min al-mu'minina, bai ce min al-kafirina. Tare da haka ya ce iqtatalu, ba sun yaki da juna ba. Idan aka yaki nan wani ba zai kashe wani ba, za a yi kisan kai. Fa aslihu bainahuma, ko da ba ku cikin fadan ku raba su, ku gudanar da sulhu tsakanin su. Fa in bagat ihdahuma, idan kafirai ne suke yaki za a ce mu yi sulhu tsakanin su, su kashe kansu mana, ba sun hutar da mu ba, ba ga fallahu mu'minina al-qital, me yana mana gudanar da sulhu tsakanin su? Amma ƴan uwan mu ne suna rigima shine sai mu yi sulhu kenan. Fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. In ɗaya ta yi ta'addanci ga yar uwarta bayan an raba fada an yi sulhu, sai wani ke ta ka'idar sulhu, to ko da kuke yan kallo ku taya waɗancan dan a yaƙi waɗanda suka kare ka'idar sulhu. Fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah, har sai sun yi da sun dawo sun yi da'a. Yayin da za ku yaƙe su, in kun kashe su ba ku da laifi, in sun kashe ɗaya daga cikin ku ya yi shahada. In kun yaƙe su kun ci nasara a kansu, ba za ku ribance matansu ba a matsayin ku yangi, ba za ku ribance dukiyarsu ba a matsayin ganima. Duk wanda kuka kashe cikin su za ku masa sallah, ku kashe makabarta ku binne shi dan musulmi ne. Fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin innamal mu'minuna ikhwa. Aka sake mai da kalmar imani dan ka san har yanzu suna na matsayin su na mummuni. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akan kalla waɗannan guda biyun wanda ya kashe din ba zai shiga cikin nasin wa man qatala mu'minan muta'ammidan ba?
Eh. Fa jazaohu jahannamu khalidan fiha.
Eh, wa ghadiba.
Zai iya shiga.
Allah shi
Zai iya shiga, to sai mai idan ya shiga?
Khalidin fiha.
Abinda kake cewa faɗin Allah ta'ala wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima.
Na'am. Khalidin. Na'am.
Allah ya faɗa cikin suratul Nisa wa man qatala mu'minan muta'ammidan, wanda ya kashe mummuni da ganganci, fajza'uhu jahannamu, sakamakon sa jahannama khalidan fiha, zai daɗe a ciki, ba ci aka yi dawama ba. Domin al-khulud laysa nassan fi ta'bid, lafazin al-khulud a larabci baya nuna dawwamar abu har abadan abada, yana fa'idantar da lokaci mai tsawo.
Haka ne.
Ihtimali biyu gare shi, ko ɗaukar lokaci har abada, ko kuma ihtimali na lokaci mai tsawo wanda zai zo yanki.
To, na'am.
Shi yasa bayan an ce khalidina fiha sai a ce me? Abada.
Na'am.
Domin khulud la yufidu at-ta'bid.
Haka ne.
Wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu, to tunda zai zauna mai tsawo sai ya fita. Kaga dai har yanzu dai bai ci karo da abin da muka tabbatar wa cikin wancan hadisin.
To. Wancan narkon zai same shi?
Narkon shi narko da Ubangiji ke yi cewa ya kawo wani sakamako na azaba ga wanda yake mummuni, cewa in yayi kaza zai same shi.
Na'am.
Duk yana ƙarƙashin mashi'a ne ta Allah. In ya ga dama ya sa wannan abin ya same shi, in ya ga dama ya fasa, in ya saba baka cewa ya saba alƙawari. An gane ku? Dan ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Idan Allah ga dama sai ya yafe ko mun yawan zanubin, tunda dai akwai imani. Idan ko ya ga dama ya kama mutum da laifin, sai dai ba zai dawo cikin wuta ba. Idan ya yafe baka cewa ya saba alƙawari. Dan saba alƙawari iri biyu ne: saba alƙawari na yi wa mutane ni'ima, saba alƙawari na yi wa mutane azaba. Mu a Hausa tunda ba mu da jarin kalmomi, ba ma fayyace duka guda biyun, kowanne alƙawari muke ce masa. Duk wanda ya sallah ya yi azumi ya zakka zai shiga aljanna. Wannan menene? Ba alƙawari ba? Alƙawarin me? Rahama. Duk wanda ya zina ya sha giya ya yi luwaɗi zai shiga wuta. Wannan alƙawari ne na me? Na azaba. To su a larabce Shi na farko alƙawalin na rahama ana ce masa alwa'adu, na biyu ana kiransa alwa'idu.
Na'am.
A larabci wancan a ce alwa'adu, wannan a ce alwa'idu. To galibi shine malaman wasu suke fassara alwa'idu sai su ce narko. To kaga yanzu sai ka tara bahaushe 180 ba za su san meye narko ba. To amma dai alwa'idu shine suke fassara shi da narko, alƙawalin da aka yi na me? Na azaba.
Na'am.
To wani abu shine shi alƙawalin rahama Allah baya saba shi, dan saboda alƙawalin cewa in ka zo gobe zan baka littafin nan, in ka halarci karatu sati mai zuwa zan baka sharhin dalilul falihin, sharhin riyadus salihin, sai ka halarta ban baka ba, rashin baka ɗin nan da na yi kamala ne ko na kasu ne? To shi yasa Allah baya saba wannan alƙawarin na rahama.
Na'am.
Ga aran littafi na Rawdatul Muttaqin, ka je kai nazari, amma da sharadi kar ka yadda ka shafa masa maiko, kar ka yadda takarda ɗaya ta yage. In takarda ɗaya ta yage sai ka biya ni, kuma sai iya kuɗin da na sa maka. Ba ruwana da farashin kasuwa, wannan nawa ne daban nima, sai iya kuɗin da na sa ma, alal aƙalla sai ka biya ni. Bisa ga rashin dace ka karɓi littafi sai ka je ka yaga takarda biyar ba wa ɗaya ba, sai ka dawo. Idan na zo na ce dole sai ka biya ni kamar yadda na faɗa tun farko, na zalunce ka? Mene a nan gurin? Adalci. Saboda dama na gabatar maka da alƙawari da abin nan da narko. Idan kuma duk da ka zo da takarda a yage sai na ce amma je kana yafe maka, wannan abin da ne kuma laifi ne? Karamci ke.
Kamala ne.
Kamala da karamci da adalci dukkanin su kamala ne. Shi yasa Ubangiji ta'ala baya saba alƙawali na rahama, amma yana saba alƙawali na azaba. Saboda alƙawalin rahama cika shi kamala ne, saba shi kuma tawaya ne. To Allah ko baya siffantuwa da tawaya, da haka sai ku siffantu da kamala. Amma alƙawali na azaba cika shi adalci ne, rashin cika shi kuma karamci ne. Da haka in Allah ga dama sai ya cika shi, kamala ne. In ya ga dama kuma ya saba shi, kuma dai kamala ne.
Allah ya saka alkhairi.
Ina fata an fahimta. To in ka fahimci wannan shine dukkan nassin da ya shafi mummune masu laifi shine malamai ke kiran su nususul wa'id. Wajen fahimtar wannan nassoshin ne ake samun ra'ayoyi guda biyu, ra'ayin Ahlus sunna wal jama'a da ra'ayoyin yan bid'a. Su yan bid'a sai suka fahimci nassin ba daidai ba, suka ɗauka dole ne sai Allah ya cika wannan alƙawari, dole in ka sha giya sai ya maka azaba, kamar yadda dole in kai sallah kuma sai ya kai ka aljanna. Kaga ba a yi wa Allah dole. Saboda haka wannan laifi sai wannan suka zo suna kuskuren, suka fahimci wannan nasoshi bisa ga kuskure, sai su kafirta mai zina, su kafirta mai shan giya, su kafirta kowa da kowa, su kadai za su yi saura cikin addinin musulunci da mai aƙida irin tasu. To kaga wannan ya zama laifi. Waɗansu suka fito da Kaduna da ƙasar irin wannan da suke zafafa al'amurra da yawa. Allah ya tsare mu.
Amin.